Barka da dawowa. Yanzu muna kan sashen Gist Trader. Amma to, labarin da za mu fara da shi yana da ɗan taɓawa don wata ta rasu, kuma an ce angonta ya banka mata wuta a jihar Kano. To, ba mu san shi angon ya ce gobara dai an kai bayan shi ya je masallaci ya yi sallah. Amma iyalan matan sun ce ba gobara ne ba. Ya banka mata wuta ne don ya sami arzikinta bayan ta mutu ko ta rasu. To Aisha, ya kin ka gani?
Lissafe-lissafen suna da yawa a kaina, amma rasuwanta ya fi zafi saboda duk abin da aka ce maka wuta ko taɓa ka yi, ya ka ji shi.
Wuta azaban nari.
Amma alhamdulillah muna musulmai, Allah ya ce duk wanda ya mutuwan wuta, mutuwan kafara ya yi. Sai sa kaga shi ya asara a duniya, ya asara a lahira. Inda gaske kenan.
Allegedly.
Inda gaske kenan ya ƙona ta ɗin. Like I said. So wanda matsalolin da muke samu na arewa, it's becoming a thing of disturbing. Like yana kawo damuwa, yana kawo tashin hankali, kuma yana kawo tsoro a cikin zukatanmu. Saboda me? Kowa yana sa ido akan dukiya. This is a problem da muke samu in the north. Bara na yi aure ni ma na ci gado. Ba ga mata ba, ba ga maza ba. Ni idan mace ta ce za ta yi auren jari, it's not a thing of wannan, saboda me? Mu an san mu cewa in babu kuɗi babu aure. Ka gane? Amma ka ji namiji yanzu zai ce maka ni fa auren jari zan yi. It sounds like kai ɗan daudu ne?
Ba abin da aka san arewa da shi ba kenan.
Ba a san ba a san namiji ma da irin wannan maganan ba. It shouldn't be coming from maza. So kaga kila shi bai faɗa ba cewa auren jarin, kila zai faɗa ya tausaya wa marayu, bara na aure ta na tallafa mata. Probably that was what he said. Ka gane?
Allegedly.
Allegedly. So amma abin da ya faru, yanda abin ya faru, ka shiga ka tada matar ɗaki ɗaya kuka kwana.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka an ka ce.
Ka je ka tada ita, tashi ki sallah. Ta ce maka to, ka fita. So the thing is, ya aka yi ƙofa ya rufu ta baya?
To shi ya kulle ƙofar.
Waye ya kulle ta?
Shi ya kulle.
That is the thing. Sannan kuma bata bar gadon ba, bata tashin ba. Tun daga kan katifa wuta ya fara ci, sannan ya kama ɗakin gaba ɗaya har ta mutu. Ba wanda ya zo ya taimaka. A'a, shin ba ta da ƙarfin buɗe ƙofar ne ko ta nema taimako? It's also abin damuwa ne, abin bincika ne. So abin da Allah dai ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata. Sannan kuma arewa, don Allah duk abin da za mu yi mu dinga sa Allah a ciki, mu dinga sa imani da tausayi a ciki. Kashe mutum fa ba ƙaramin abu ba ne.
To ni ga gani na, yadda kun ka sani, allegedly fa iyalan angon sun ka ce gobara an ka yi, ba shi ya banka mata wuta ba. Kuma mun san cewa yana iya faruwa haka nan. Don shi za shi masallaci ya yi sallah. To ba za ka bar ƙofa buɗe ba. Ba mu san ko flat suke ko su kaɗai suke cikin.
Idan ba zai bar ƙofa a buɗe ba kamar yadda ka ce, zai tada ita, zai ce mata ki rufe ƙofa, ni zan tafi masallaci.
Haka ya kamata.
Haka ake yi. Ko ba haka ba ne?
Haka ya kamata.
Sannan kuma da kamar lokacin sanyi ne aka yi wannan, to zan ce a lokacin sanyi gobara yana iya tashi at any point. To zafi fa ake a Kano. So Allah dai ya ji ƙanta, Allah ya rahamshe ta.
Amin. Yanzu ana cikin bincike. Allah jiƙan musulmi.
Amin.
Allah rahamshe ta. Kuma shi angon in dai har yayi abun, to Allah ya tona masa asiri. Amma in bai yi ba, Allah ya taimaka masa. Da wannan mun ka zo sashe na biyu, labari na biyu mai daɗi.
Ita kuma Allah ya Kai wanda ka fi so ba?
Eh, a to ke san ni ai, ke san ni inda at the vibes nan nike ai.
Ita ce Amal Umar.
Eh, Amal Umar a AMVCA ba?
And this is the first time da aka fara inviting ɗinta to AMVCA.
Inviting nata, eh.
So kudos to her, she's a young actor and she's still rising.
Kannywood.
Matashiya yanzu take tasowa a cikin Kannywood, kuma tana ƙoƙarinta.
Tana ƙoƙari.
Sannan kuma Amal, mun san ki da kamala, mun san ki da kamun kai, ko a cikin movie ma, ko da an sa ta a cikin rashin kunya, zaka ga cewa wannan rashin kunyan ba ɗabi'anta ba ne. So I really respect that. Sannan kuma shirinta, wow. That's all I'm gonna say.
Gaskiya Amal ke burge ni fa.
Yeah.
Amal Umar. Babu Muhammad a cikin sunanki, da na ce ni ma Muhammad sunana. Amma to gaskiya ki ci gaba da aikin nan da kike yi, don gaskiya mutane sun ji daɗi. Shirin ya yi daidai.
Kuma shi wanda ya ɗinkin an ce shi ma kaman Oh, to ke san muna allegedly muke yi fa.
Ba wai an ce ba ne. Siriki A'a, wannan wannan ba allegedly ba ne.
Wannan ba allegedly ba ko? To,
Siriki ne na Hafsa Idris. Tsohuwar actor na Kannywood. Ka gane? Sannan kuma yana auren yarta. Yar Hafsa Idris ɗin.
Idris,
To ni gaskiya in ba dan yana auren yar ban san shi ba.
Hafsa Idris.
Ka gane? To dalilin auren da auren yar gidan Hafsa Idris ɗin da yi shi ne na san cewa ma akwai tela, irin shahararren tela haka. Sannan kuma ya mata ɗinki. I'm very sure sun zauna sun yi tunanin ideas irin ɗinkin da suke so.
Tare ba?
And ta nuna cewa yes, she's from the north. Ta nuna cewa ita musulma ce. Sannan kuma ta nuna mana cewa daga gida ta fito.
Eh, gidan ƙwarai.
Yawwa.
Gidan ƙwarai.
Ba daga titi take ba.
To mun gode Amal Umar, ki ci gaba da aikin ki. Da wannan muka zo labari na uku.
Eh, shine wannan kuma barka za mu yi ko?
Eh, barka za mu yi mata.
Eh, sannan kuma mata Allah ya sanya alkhairi. Ita ce Rahama Sa'idu.
Sa'idu.
She's a TikToker. I would say an influencer too. To uwar hayaniya, ki haƙuri fa. Amma dai ke dai uwar hayaniya ce a TikTok. Mutane ma ba su san asalinta ba, wasu su ce Bayarbiya, wasu su ce Bahaushiya, ba Sakwaciya ce. She's from Sokoto State. Mun ga hotuna cewa she's getting married. Allegedly, ba mu tabbatar ba, amma inda gaske ne, Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mijinki ne mutuka raba. Allah ya kau da masifa da cece kuce tsakaninku. Allah ya toshe kunnen Mahasada.
Mahasada. Amin.
Da kuma kuma Allah ya toshe kunnenku daga jice-jice da zai sa aurenku ya mutu.
Eh to, da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin na Gist Radar. Kar ku je ko ina, muna nan dawowa da wani waƙoƙi masu daɗi. Matasa da kuma in fact gaskiya kar ku je ko ina, muna nan dawowa.
Kuna nan dawowa.
Ah, waƙan nan yana burge ni wallahi. Ah, waƙan nan. In mun ka dawo Soundwave kuma za ku ji daɗi ai, wallahi za ku ji daɗin shi ƙwarai da gaske.
Sai dai mun je mun dawo. Sai dai mun je mun dawo. To, barkanmu da sake dawowa, yanzu muna kan Soundwave. Umar M. Sharif za mu fara da shi.
Eh, Umar M. Sharif.
He's a legend. Umar M. Sharif, kudos to you, ka sake yin wani waƙa mai suna Gurin Zama. Daga jin sunan waƙan ma ka san waƙa ne mai ma'ana, kuma daman ka saba yi. Waƙoƙinka da tsofaffin da sababbin, in ana sauraron su zaka je akwai natsuwa, akwai hankali a ciki, akwai passing messages in the songs.
Waƙoƙi masu ma'ana.
Yeah, exactly. So sannan kuma wannan Gurin Zaman da kai, to na saurare shi for at least let me say minti 2, kuma gaskiya ya zauna mu a cikin zuciya. Na san ina kuma gida zan ƙara zuwa buga kiɗi in ji ya aka ƙare da sauran.
To ko ni na ji shi yau da safe na gani ce, ah, yanzu an kai wannan waƙar ko dai waƙar na nan da, amma yanzu kan abin na trend akan TikTok.
Da Umar M. Sharif gaskiya.
Gaskiya Umar Eh, ka yi ƙoƙari, wannan waƙan ya haɗu.
Yeah.
Gurin zama dama in ka ji ga mace gurin zama wuri mai albarka. Ga namiji wurin zama shi ma wurin da ke da natsuwa.
Shi dai
To
Shi da Umar M. Sharif, Allah ya ƙara masa basira.
Amin, amin. To an san ka ai kai M Sharif legend, dama an san
Kuma a ci gaba da saninsa, he is my favorite.
Eh, to ni na kawo muku wani matasa saurayi da shi. Sunansa Sagiji.
Sagiji.
To cikakken sunansa Sagir Talba, ɗan Kaduna.
Ɗan Kaduna.
Gaskiya ya yi waƙa da aka ce ma Fiona. Kun san abun na fitowa Fiona, to dai.
An san cewa ɗan Bahaushe ne.
To ba Fiona, Fiona.
Fiona ne, exactly.
So gaskiya waƙan nan ya haɗu. Fiona kuma layin da ni nike so cikin waƙar duka.
Faɗa mu ji.
Inda ya ce ni da ke fa mutuwa kan raba, forever ne, da mun yi auren to forever ne.
Mutuka raba takalmin kaza kenan.
Eh wallahi, to gaskiya yaron ya yi ƙoƙari.
Haba dai.
Kuma inda waƙar ya haɗu, shi legend Ali Jita ya ce shi yana son ya sa masu verse guda a wani remix na waƙar. Kuma Ali Jita ya zo musu invite ya yi waƙar cikin Fiona.
Oh my
Gaskiya Sagiji na san ya yi waƙoƙi daban-daban.
Ka san Ali Jita kuma he's very selective.
He yana taimakawa upcoming artists quite alright, amma he's a very selective person. Ba ko ina zaka gan shi ba, kuma ba da kowane mawaki zaka gan shi ba. So for him to come out ya zo ya ce zai featuring a wannan wakan na Fiona ɗin, that means
Has something to offer.
Fame ya zo wa wannan yaron Sagiji. Sai sa kakkai wasa da damanka kuma ka sa himma. Ka kawo mana sababbin waƙoƙi, kaka saura akan Fiona forever.
A'a.
Allah ya ƙara maka basira.
Amin.
Mu kuma muna nan muna jira mu ji sabon waƙa fito.
Ya zaki ce ya zauna akan Fiona forever?
No, shawara na bashi.
Haba da Allah.
Sai sa na ce Allah ya kawo masa basira.
Ina kenan baki ji waƙoƙinsa ba kenan. Yana wuta wata fa, bari fa Sagir Talba fa ɗan Kaduna yana gaskiya ni na ji daɗin waƙar.
A'a, tsaya ka ji. Tsaya ka ji, dan uwana. Ai ba wai na ce kar ya tsaya kan Fiona ba. Abin da yasa na ce haka, Fiona ne ake ta repeating on social media. Why? Because Ali Jita ya featuring a ciki. So kaga this is one of the legends a mawaka da kuma actors a ce a Kannywood.
Haka, eh.
Exactly. So kaga dole za a yi wayannan waƙoƙin. Kaga da muke nufi? Yawa, sai sa na ce kar ya dawwama akan wannan because Ali Jita ya featuring.
Ya zauna
So ya fito da wasu waƙoƙin so da the other legends na mawaka za su ce za su yi featuring, yeah.
Su ma za su yi Gaskiya ne. To Talba, ka yi ƙoƙari a ci gaba da aiki. Kuma da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Sound Waves. Kar ku je ko ina fa, kun san yadda muke yi ai. Sashen da za mu shiga nan kuke da daman turo muna saƙonni, comment, duk yadda kuke so. Muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa akan sashen Fan Zone, inda kuke da daman turo muna saƙonni da comments. Kuna mun ce muku dama kuna da daman turo muna saƙo kowane iri, kuma yanzu muna da yawa saƙonni da yawa ko?
Akan na sa wanda muka yi last time, last week ba? Eh, akwai comment akai, especially wanda ya jawo hankali na shine na, ba zan faɗi suna ba amma I'll read it out. "I actually love your boldness to bring people's marital issues to discuss on podcast." So zan bata martani akan wannan. Ba wai mun kawo marital issues on podcast ba ne, muna kawo labarai, maganganu da ke faruwa, da ke trending online akan wannan podcast namu, akan wannan show namu. Kuma sai mun tantance, mun bincika sannan muke faɗa. Sannan wannan marital issue da kike faɗa, ita wacce take da marital issue ita ta bamu dama, ta bamu opening, kowa ma yayi magana. It's everywhere.
Kuma ita ta sa da kanta.
It's everywhere. So she, I think ita da kanta tana zaune tana jiran opinion of Nigerians and
To ni ban ga laifin wadda ta turo mana saƙon ba. Don mu mun ka ce duk abin da kun ka ga dama ku turo muna. Don shi mun ka sa Fan Zone specially. Don gaskiya muna son mu san yadda muke yi.
No, abin da ya sa na warware mata bayani, saboda gaskiya akwai sarcasm a cikin zancen nata. So she needs to, ka gane, ta gane cewa da muka ce a bada comment, kowa ya faɗa ra'ayinsa, ba mu ce a kawo muna abun wasa ba, ka gane?
Ni dai ga gani na ban ga ta ba da abun wasa ba. Ta faɗi yadda take so.
Ai, ba za ka gane ba.
Kuma ni na ji daɗin comment nata. Don ta ce, "I salute your boldness."
That's something I loved about the comment, yeah.
So bata ce "How dare you?" Ta ce, "I salute your boldness." Kuma ni zan ce miki thumbs up, mun gode ƙwarai, don Allah more of the comments. Kuma comment na biyu
Shine wanda aka ce "You people are looking for trouble oh." That's on the Manga Sarkin Mota that we're talking about his own scandal.
Instagram
That's on Instagram literally.
Eh, Instagram ba.
Eh, ta ce "You people are looking for"
To ba trouble ba. Gaskiya shi Sarkin Mota ba za mu taɓa faɗin abin da bai yi ba.
Sannan kuma shi da kashi trouble ne.
Eh, kuma allegedly ne fa.
Because
Eh, abin da ba mu gani ba ba mu faɗi.
You don't even understand.
Eh.
Sarkin Mota is using wannan scandal ɗin. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne. He's using it to trend, making money as content. Ka gane? So ya faru bai faru ba, an yi maganar shi a social media, kuma mun fito mu ma mun yi magana saboda mu warware, mu gane abin da ke faruwa. Kuma dama me aka kira mu? Arewa Vibes.
Arewa Vibes.
Exactly. So,
Kuma duk labarin da muka kawo a nan, mun ji ne.
Kuma mun yi binciken mu.
Mun yi bincike.
Akwai assurance.
Kuma abin na nan ko ina.
Yes.
Ba mu kaɗai mun ka faɗe shi ba.
To kuma shi ke san ko ran nan na faɗa miki, shi sarkin mota gaye na ne ai.
Kai ka sani ya uban gidanka ne.
Ah, ni da shi ya haka miki ai.
Ni fa ba wai na ga ka fara tuka mota fa ba da uban gidanka ba ne.
A kake damu, ba da daɗewa ba zai kira ni ai ya ce zo mana ka zo ko da Corolla an ka bani, ni na gode ai.
A, gaskiya ba zan karɓa Gaskiya ba zan karɓa Corolla ba.
Ba sai an bani Ferrari. To da wannan mun ka zo ƙarshen wannan shirin Arewa Vibes a wannan makon. Da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Sunana Muhammad Ajmal Aliyu, kuma ina tare da abokiyar aiki na
Aisha Abdulhamid.
Kuma muna cewa
Ku huta lafiya.
To ya kinka gani wannan makon?
Wani mako?
Wanda mun ka yi mana.
Ka dai sha a hankali.
Ke ma ki sha mana.
Eh?
Ba sha an kai sai mu zo mu yi ba?
Sha na kai.
Eh?
Kan je garin sha jan kwari.